Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene mafi yawan abin da ke kai mutane gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke kai mafi yawan mutane gidan aljanna shine taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyakkyawan ɗabi'a. Za mu ɗauki darasi a wannan hadisi da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko da aka ce taqwallah, tsoron Allah. Tsoron Allah abu ne da ake da buƙatan kowa ya samu ya yi shi a rayuwarsa, ya zama ɗabi'arsa, ya zama duk abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Kana tsoron Allah, kana tsoron azabar Allah. Abin da Allah ya ce ka yi, ka yi ƙoƙari ka kawo shi daidai gwargwado kamar yadda aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka daɗa, kada ka ƙara, ka kiyaye dokokin Allah. Sallah ne ce kai akan lokaci, ka kiyaye. Yau kowanne kake so a rayuwa kana yin ƙoƙari ne kaga ka faranta mishi rai, ka yi abin da yake so. To ina ga ubangijin da ya halicce ka, ya ce maka ga yanda za ka yi, shi ya baka abincin da za ka ci, ya baka ruwan da za ka sha, ya yassare maka ƙafafuwan da kake tafiya da su, ya yassare maka hannuwa da kake iya damƙan abu ka ci ko ka sha. Ko sai ya gindaya maka wasu dokoki, ya ce ka kiyaye su, kada ka afka musu, saboda afka musu zai cutar da kai, zai cutar da lafiyarka ga da rayuwarka baki ɗaya, zai sa rayuwarka ta kasance wata rayuwa ne mai kunci matuƙar ka kasance kana saɓon Allah. To ka kasance mai nisantar saɓon Allah, ka sa tsoron Allah a ranka, shine zai haskaka maka rayuwarka, rayuwarka ta yi albarka. Kyakkyawan ɗabi'a abu ne kuma da yake sa mutane ka ji daɗin zama rayuwa da su. Ita kyakkyawan ɗabi'a abu ne mai kyau na gari wanda ake da buƙatan kowa ya kasance yana da ita. Kada ka zama irin mutanen da ake dana sanin sanin su ko kuma dana sanin zama da su. Ka zama na a ce mutumin da idan baya nan za a yi kewarsa, za a neme shi. Ka zama nagari, mutumin kirki mai kyakkyawan ɗabi'a. Kada ka taɓa bari mutane su yi dana sanin sanin ka ta mummunan ɗabi'un da kake yi. Inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawan ɗabi'an abu ne da take kai mutum gidan aljanna. To kai ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, ka zama mai kyakkyawan ɗabi'a. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya sanya mu daga cikin bayin shi masu tsoron shi, ya sanya mu daga cikin masu kyautata ɗabi'unsu, bayyanansu da ɓoye. Ya Allah, ka ƙara mana tsoronka a abin da ya shafi bayyananmu da kuma ɓoyenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.